Ƙasar Mozambique, yara mata da yawa sun dakatar da karatunsu a sakamakon ɗaukan ciki a ƙananan shekaru, auren dole, fatara, cin zarafi da lalata. Domin daƙile wannan matsalolin, Asusun Bada Tallafin Amurka ya ce zai ba da tallafin dala miliyan 10 har na tsawon shekaru 5 da zummar inganta ilimin 'ya'ya mata 200,000 a gundumomi 12 a lardunan Nampula da Zambezi ƙarƙashin shirin Advancing Girls Education (AGE).
Wannan yariya mai shekaru 15 tana da juna biyu. Marina ba ta cikin hayyacinta. Tilas ta bar makaranta. Tana karatu ne a matakin gaba da firamare a gundumar Murrupula a cikin lardin Nampula a Mozambique.
Runa kula vale karupan laka.
Na ji kunyar zuwa makaranta saboda ina da juna biyu. Don haka na daina zuwa makaranta don na kula da cikina. A bara da bana ban yi rajista ba don na kula da ɗana. A birnin Nampula ita ma wannan matashiya ta samu juna biyu tana da shekaru 15. Ba kamar Marina ba, ta ci gaba da karatu, amma ta sha wahala sosai. Ta ce ta fuskanci wariya daga abokan karatu da malamai.
E nessa altura não era
A wancan lokacin ba kamar yanzu da 'yan mata suka samu ci gaba, suna samun bayanai. Don haka a cikin waɗannan shekaru 15 shi ne karo na farko da na yi jima'i kuma na samu ciki. Amma ban daina karatu ba, kullum ina zuwa makaranta da cikina. A lardunan Nampula da Zambezia na Mozambique, samun ciki da wuri da auren dole da talauci da cin zarafi a makarantu da cin zarafin ƙananan yara su ne shingayen da ke hana yaran mata su ci gaba da zama a makaranta, a cewar wata matashiya mai fafutuka Silvina Kobani.
Alguns pais querem que suas filhas se casem.
Wasu iyaye suna son 'ya'yansu su yi aure da wuri su daina zuwa makaranta. Mun san cewa idan yariya ta yi aure da wuri, ba za a yadda ta guje wa yin ciki ba. Haka nan muna fama da matsalar tazara da rashin kuɗi da sufuri.
Os problemas de falta de dinheiro e transporte.
Domin yakar waɗannan shingaye, Hukumar Raya Ƙasa da Ƙasa ta Amurka USAID tana ba da dalar Amurka miliyan 10 don ƙara wa yaran mata sama da 200,000 ilimin matakin farko a gundumomi 12 cikin shekaru 5 a lardunan Nampula da Zambezia. Jakadan Amurka a Mozambique Peter Hendrick da daraktan shirye-shirye Tasiana Tome sun bayyana cewa babban makasudin shirin ciyar da yaran matan gaba shine bunƙasa ilimin yaran mata masu shekaru 10 zuwa 19.
Uma educação básica.
Ilimi na matakin farko yana da muhimmanci don ci gaban kowane iyali a Mozambique da kuma a duniya. Daidaitun jinsi da shiga cikin ilimi zai iya ba 'yan mata damar shiga cikin rayuwarsu ta tattalin arziki.
As raparigas a participar a sua vida econômica.
Um programa que visa aumentar o número
Shiri ne da ke da nufin ƙara yawan 'yan mata da suka kammala karatu matakin farko, waɗanda su ne azuzuwa 9 na tilas. Shirin ya bi sawun ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke yi da nufin yaƙi da matsalan barin makaranta tsakanin 'yan mata. Lamarin da ke ƙara dagula al'amura, a cewar mataimakin ministan ilimi da ci gaban ɗan adam na Mozambique Manuel Bazo. Ya bayyana buƙatar shigar iyali da al'umma wajen ba da fifiko ga ilimin 'ya'ya mata. Samun ilimi bai yawa ba a tsakanin 'ya'ya mata, amma ana iyakacin ƙoƙarin ganin duk yara sun shiga makaranta tun suna shekara 6, kuma ana ƙoƙarin sanya yaran nan a makarantu. A cewar hukumar USAID, yayin da kashi 94 cikin 100 na 'yan mata a Mozambique ke shiga makarantun firamare, fiye da rabin adadin ne suke daina zuwa makaranta kafin kammala karatu a matakin farko. Kashi 11 ne kawai ke ci gaba da karatun zuwa matakin sakandare, kana kashi 1 ne ke ci gaba zuwa matakin jami'a.